Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Idris, wanda aka fi sani da Usi Madobi. Ina so in ja hankalin mutanen Arewa ne akan wani abu da yake faruwa a Arewan nan. Kasancewa ina ganin su ire-iren wayannan channels din su ne suke zuwa, ba abin da suke yi sai koya mata iskanci. Kuma idan ka ce su zo su kawo ma certificate na abin da suke koyarwa, ba su koya ba, su nuna ma ba. Kawai iskanci ne, karuwai ne kawai suke zama saboda su bata tarbiyyar mu. Kuma bari in gaya muku, wallahi mutanen nan contract ne aka ba su saboda su zo su lalata tarbiyyar yan Arewa. Mutanen nan ba Hausawa bane, su da yaran su mana. Dukansu idan ka same su ba wani cikakken Bahaushiya, saboda Hausawa an riga an san su da kunya. Ba cikakkiyar Bahaushiya da za ta zauna ta yi irin wannan batsan. Muna da yan iskan gasu nan, akwai su a Sabon Gari, akwai su a gari, duk gasu nan a Kano. Ba wanda zai ci ba al'umman da ba ta da yan iska, amma ba Bahaushe da za ta fito media ta dinga nuna nonuwanta, tana rabin jiki, ta sa brassiere. Wannan shigar da kuke yi shine shigar Hausawa? Eh, wannan iskanci ne kawai. An turo ku ne saboda ku zo ku bata yaran Hausawa. Kuma mun gano ku, manyan mu, ya kamata ku dage. Ku idan ba kwa shiga YouTube, mu sana'ar mu ce, mu muke shiga. Mutanen nan sun shigo ta wata siga ce saboda su lalata yaran mu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu idan ba ku sani ba, ku manyan Arewa ku sani, kallo fa ya riga ya koma YouTube. Ina ga ba kwa shiga, saboda idan muka duba analysis din mu muna gani wayanda suka fi viewing content din mu su ne yara wayanda suke shekara 18 zuwa 35. Kaga kenan matasa ne. Ku ba kwa yi, ba kwa harkar, shi sa ba ku sani ba. To mu da muka sani ya kamata mu zo mu nuna muku mutanen nan yan iska ne, sun zo su lalata mana tarbiyya ne. Yahudawa ne kawai suka fito ta wata siga. In ba haka ba, yarinya ta ce wai za ta koya ma mutum yadda ake jima'i, maganganun batsa wayanda ba su dace ba. Wannan abun bai kamata ba. Saboda haka ya kamata malamai, idan kun ji wannan bayani nawa, dan Allah dan Annabi ku zo ku tsawatarwa da mutanen nan. Idan kuma akwai yan boko wanda suke tunanin za su iya reporting irin wayannan matan, a yi reporting ɗinsu. Ku kuma masu kallon su, ku ne manyan yan iska, saboda ba yan iska kamar ku. Sai ku je ku ɓoye a cikin ɗaki. Nan taro muka je fa, ana kiranta na ga yaran responsible, yaran Hausawa sun ihu. Ya aka yi kuwa santa? Ni a da wajen ma na santa, a wajen na san wannan yarinya. Eh, sai kawai aka rude da ihu. Ɗaki suke shiga suna kallon wannan batsan. Ita mai ta sani? Ta kawo muku certificate din abin da take koya muku na iskanci, ku ji in a makaranta ta koya. Karuwa ce, karuwai ne kawai. Akwai masu fakewa kuma da suna shiga wani ɓangare na addini, suna fakewa suna yin iskanci a cikin YouTube ɗin nan. Akwai wata mata, ita kuma niƙabi take sawa, niƙabi take sawa, tana batsa. Kun fito media a idan duniya kuna irin wannan abubuwan, kuna fitar da tsiraicin ku, sannan kuma kuna faɗan irin wannan maganganu. Ku ba ku san akwai yaran da bai kamata su kalli irin abun nan ba, kuna yi, sannan ku ce wai ilimi kuka koyar ma ku. Ilimin a gidan uwar kuka koya ko a ina kuka koya? Kawai kun fito kun je kun gama rayuwar ku ta duniya, kun zama professionals a karuwanci. Eh, sannan ku za ku zo ku ce za ku koya mutane, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu ni dai na gani kuma na zo na faɗa. Sannan kuma ku ragowar masu YouTube channels wayanda kuke tunanin kuna samun kuɗi a YouTube, idan ba ku fito kun tsawatar akan wannan abun ba, ba ku zo kun aika sako manyan mu sun gani ba, sun tsaya mu da kwarkwatan mu, to wallahi tarbiyyar yaran mu, mu dai matasa ne mu ma, sannan kuma muna so mu aura, za ku yi ta auren yan iska. Wayannan mutanen da suka fito, ina gaya muku, contract aka ba su su zo su lalata yaran Hausawa. Ba Hausawa ba ne kuma wallahi kun san su da Yahudawa, ba ta yin da ba sa biyowa. To sun biyo ta hanyar YouTube, ta hanyar wayannan yan matan wayanda suke zuwa suna cewa suna koya muku abubuwa saboda kawai su lalata tarbiyyar Hausawa. An yi an yi, Hausawa sun ki sakin al'ada. To shi ba Yahude ba, duk wata hanya da zai bi ya lalata tarbiyyar mu. Ni na san wa'inda suke funding din wa'innan matan. Ina nan a next video na zan saki mutanen da responsible mutane ne na Arewa, su suke funding wayannan matan masu channel ɗin nan. Kuma zan fito zan faɗa one by one, sai dai duk abin da zai iya faru. A san su, suna nan a cikin malamanmu, a cikin 'yan siyasanmu, a cikin masu kuɗinmu. Su suka ɗaure wa matan nan gindi.